Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da sake saduwa a wannan shiri na musamman wanda Mass Media take ɗaukar nauyin gabatar da shi, wanda a yau 29 ga watan Muharram na shekara ta 1445 na hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallama, daidai da 16 ga watan Agusta na shekara ta 2023 na miladin Annabi Isa alaihi salatu wassalamu. Ni Bilyaminu Zakariya Abul Barakata Ayagi zan tare da abokanan aiki na Ambassador Adam Sadiq da Malam Nasir Matazu za mu jagoranci gabatar da hira ta musamman akan rayuwar ɗaya daga cikin jajirtattu kuma mashahuran masu yabon Annabi sallallahu alaihi wasallama, wato Ambassador Dr. Muhammad Hafiz Abdallah. Kamar yadda ake gani, wannan ita ce mahaifiyarsa, Allah ya ƙara mata tsawon kwana, Allah ya ji kan alhajin kuma. To da farko mama, za mu so a faɗi cikakken suna saboda masu saurare su ji.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqqi bil haqq wal hadi ila siratil mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, tsira da aminci ga shugaban mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni dai sunana Lubabatu. An haife ni a unguwar Kwanar Isu.
Ta cikin jihar Kano.
Eh.
Na'am.
An haife ni a unguwar Kwanar Isu cikin jihar Kano.
To ai tun da haka ne ina ga mama a ba da ɗan tarihin ma a taƙaice. Wace ce, jama'a da dama za su so su san wace ce mama wadda Allah ya mata wannan arziki ta haifi wannan bijimi a yabon Annabi sallallahu alaihi wasallama.
Mahaifina dai sunansa Malam Umar Hafizu, sunan mahaifinmu kenan.
Na'am.
Eh, ana kiransa Malam Umar Hafizu.
Na'am.
So don haka yana da almajirai masu yawan gaske. Shi kuma an haife shi a ƙaramar hukumar a wani gari da ake kiransa Jirima. A nan aka haifi mahaifina.
Na'am.
Yawon karatu ne ya kawo shi nan Kwanar Isu, Allah ya masa arziki ya zauna a nan ya sai gida har aka haife mu a nan. Ya zauna kuma shi daman sana'arsa rubutun Ƙur'ani, zai rubuta Ƙur'ani da hannu duka. Dan na zo na same shi da tawada da yake amfani da ita kala-kala, su yalo, su ja, su green, su duk dai da sauransu. Ya haɗa sai ya haɗa shi sai a kai kasuwa.
Na'am.
Ita ce sana'a.
Allahu akbar.
Allah ya masa rasuwa, ya rasu lokacin da ya rasu ina shekara 4. Sai mai bi na Shamsuddin Umar, shi kuma ba a yaye shi ma lokacin da mahaifinmu ya rasu.
Na'am.
Shi ne muƙaddamin ɗariƙar Ƙadiriyya a nan unguwar Kwanar Isu.
Na'am. To, na'am, to mama, Jirimun cikin Kano ne ko Jigawa kenan?
Insha Allah. Cikin Kano ne, local government ɗin ko Gwarzo ake cikin ni dai haka ne.
Na'am.
Eh.
Eh. Sai Allah ya gafarta masa. Dama dai Hausawa sun ce in ka ga wane ba banza ba, to nasabar da asalin kenan, dama ilimin aka gada. Eh. To idan muka dawo kan magana ta Malam Muhammad Hafiz Abdallah, a taƙaice mama ke kika haife shi, kin fi kowa saninsa. In a dunƙule muka ce wane ne wannan ɗan naki, me zaki ce?
To, alhamdulillah. Alhamdulillah, sai godiyar Allah. Inda magana ta gaskiya ni kaina ban san Hafizu wane ne ba. Allah da yi shi shi ya san shi. Shi ne magana. Ni kaina ban san wane ne shi ba.
To ma'ana abin da za mu yi.
Allah da ya halicce shi kaɗai shi zai san shi, saboda rayuwarsa da tasowarsa har kawo yanzu. Akwai abubuwa daban-daban daban-daban. Allah mun gode maka.
Amin Allah.
Ya ƙara annabi daraja.
Amin ya rabbal alamina. To dama a gado ne na annabawa, akwai abin da ake ce masa irhasat. Idan aka haifi Annabi ko tun kafin a haife shi akwai wasu abubuwa na alamu da suke bayyana wannan babban mutum ne Allah zai shigo da shi duniya. To haka duk wanda ya biyo tafarkin su ma Allah yana ‘yan musu irin wannan karamcin. To malam tun yana ƙarami, mama kin ga irin wannan abubuwan na ban mamaki wanda suke alamta cewa to lallai wannan ɗin wani abu ne nan gaba. Ya kamata a ɗan haska masu saurare. Eh.
Allah sarki rayuwa kenan. Sa mu dace.
Amin ya Allah.
Rayuwarsa dai ga shi nan, shi dai shi ba a faɗa da shi. Shi a rayuwarsa ba a faɗa da shi. Kuma ko da wani ya ɓata masa, shi dai haƙuri dai da yafiya. Eh, tun ina ƙarami shi daman aikinsa kenan. Haƙuri da yafiya.
To tun in muka yi magana abin da ya fi shahara a kai shine ɓangaren yabon Annabi sallallahu alaihi wasallama. To malam ya ce tun ƙasa da shekara 10 ma ya fara yunƙuri na yadda zai bi shugaba sallallahu alaihi wasallama. To me mama take kiyayewa a wannan lokacin na ƙananan shekaru lokacin da ya fara rubuce-rubucen ƙasidu?
Sosai. Lokacin da ya fara rubuce-rubuce tun yana ɗan firamare.
Na'am.
Kuma sanda aka sa shi a firamare bai fi shekara 2, 3 ba haka.
Na'am.
Tunda shi ya taso da gaɓarsa da girmansa.
Na'am.
Dama shi da ya taso ba haka ƙanana, ya taso dai babban mutum ba kamar sauran 'yan uwansa ba.
Na'am.
Yawwa. So don haka tunda ya taso tun yana firamare yake ta rubuce-rubucensa.
Na'am.
Ka san rubutun yaro sai a rubuta da babban baƙi da ƙaramin baƙi.
Na'am.
Duka haka za a haɗa.
Eh.
In bango ne zai rubuta ko ina dai ga shi nan rubutu zai ta tayi, aikinsa kenan.
Na'am. Na'am.
Ya rubuta ya karanta, don karatu sai dai shi zai iya karatu.
Eh.
Ka san rubutun yaro.
Allahu akbar.
Yana fasaha sosai.
Eh.
Abubuwa daban-daban komai ya iya.
Na'am.
Zai maka gini duk tun ina yaronsa. Har bulo duk komai duk zai yi dai.
Eh.
Wasan yara shi kuma baya wasa haka wai ya fita waje, a'a, shi a gida yake wasansa.
Na'am.
A gida zai tattaro ƴan ƙannensa inda akwai, tun ma ba shi ma da ƙannen da yawa zai ɗan tattaro su.
Na'am.
Tunda shi ne na biyu.
Eh.
Zai samu ya zauna yayi shi kaɗai ma shi zai ta wasansa.
Eh.
Zai ta yi ta yi in ana ruwa kai.
Eh.
Sai Allah.
Allah ya saka. Eh, haka yake ƙwarai da gaske.
Abin sai dai Allah kawai. Wallahi.
To mama, wani lokacin akan ce mutum gada yake, wani lokacin kuma baiwa ce ta Allah sai ya bashi.
Eh, sosai.
To shi malam ya gaji harkar yabo ne na ƙasidu ko kuma kawai dai Allah ne ya ware shi ya bashi wannan baiwar?
To gaskiya akwai ƙanina wanda na gaya muku ɗan autanmu.
Na'am.
Eh, shi ma aikinsa kenan.
Na'am.
Shi ma aikinsa kenan.
Na'am. Yabon Annabi sallallahu alaihi wasallama.
Eh, sosai.
Eh.
Shi ma aikinsa kenan.
Na'am.
Wallahi.
Eh. To akwai wata tarbiyya mama da kika ba malam wanda ya ɗan bincina wa duniya wani abu daga ciki, wanda yake cewa da fari ma da ni na ɗauka Annabi ne baban babana. Eh, har ya ce wani lokacin in aka ba su abu sai a ce Annabi ne ya kawo. To mama, wace irin tarbiyya kika ba malam ya kasance mai zafin soyayya ga Annabi irin wannan? Eh.
To. In ana ruwan sama, ya kasance shi in ana ruwan sama baya iya yin bacci kuma ba zai zauna ba.
Na'am. Na'am.
Zai je bakin ƙofa ya tsaya.
Na'am.
Akwai abubuwan da yake gani a cikin ruwan nan.
Na'am.
Saboda bana tsananta masa tambaya kada in faɗa min abin da zan tsorata.
Na'am.
Amma ba'ari in ana ruwan sama zai zo ya tsaya a bakin ƙofa.
Eh. Na'am.
Har ai ta ruwan nan da ƙyar sai an yi da gaske zai zauna. Ba zai zauna ba.
Na'am. Na'am.
Akwai abubuwan da yake gani.
Na'am.
Sai ya ce kallo yake yi.
Allahu akbar.
Kallo yake yi.
Eh. Allah ne yake haska mai wasu abubuwan.
Eh, akwai abubuwan da yake gani.
Haka yake ƙwarai da gaske. Baiwa ce ta Allah.
Akwai abubuwan.
Eh. To eh.
Allah shi kaɗai ya sani.
Duk da haka mama, wannan gidan ni tunda ba zuwa na ne na farko ba, na fuskanci akwai wata tarbiyya kamar yadda yanzu muka zo muka tadda ke da carbi a hannunki.
Eh. Eh.
Duk sanda mutum zai zo sai ya tarar kowa da carbi a hannunsa. To wani sirri ne a cikin haka ko kuma wata tarbiyya ce dai kowa ya riƙe carbin ake ta abun nan? Eh.
Ko duk sanda izo ne ina gaya mana a wa Annabi salati.
Na'am.
Eh, a wa Annabi salati.
Na'am.
A wa Annabi salati shine kaɗai mafita.
Haka yake ƙwarai.
Shine zai tserar da mu da su baki ɗayan mu.
Sosai ka. Eh.
Shi kenan. Saboda in ka zauna ka ce za ka dakata mutane, musamman yanzu inda duniyar nan take.
Na'am.
Eh, kowa yana so ya ga bayan kowa. Mutane duk ba imani, ga shi nan dai abubuwa dai marasa daɗi. Sai dai Allah ka shige mana gaba.
Amin ya Allah.
To idan ka dakata wannan sai mutum zuciyarsa ta samu wani abu daban. In kana ta yi wa Annabi salati shine mafita.
Haka yake sosai kuwa.
Shine mafita.
Sosai kuwa.
Shine mafita.
Eh.
Ta istighfari.
Na'am.
Allah ya tsare mana ku baki ɗaya.
Amin ya Allah. Amin ya rabbal alamin. Amin ya Allah. To da malam ya taso a ƙuruciyarsa akan samu yara wani lokacin ana suna da sunaye da ake musu laƙabi in za a kira su da shi. Malam yana da irin wa'innan sunayen ko laƙabai? Eh.
Haka dai mahaifinsa ne dai mai ce masa hafizin Ƙur'ani.
Na'am. Eh.
Hafizin Ƙur'ani, mahaddacin addini.
Eh.
Kawai dai mahaifinsa shi yake gaya masa wannan.
Allahu akbar.
Da yana ƙarami haka dai akwai shago da aka yi masa a nan Soro.
Na'am.
Eh, to zai shiga ya rufe ƙofa.
Na'am.
Ya haɗa gumi. Za ka yi ta jiyo sautinsa ne, kai ta ji, kai ta ji, yana ta yi. Yana ta yi. To akwai ƙaninsa Ahmad.
Na'am.
Da Ahmad akwai shi kuma ƴan abokanansa guda biyu a wani gida nan kusa da mu.
Na'am.
Sai su zo su laɓe a soron.
Na'am.
Suna jin abubuwan da yake.
Na'am.
Na ƙwanƙwasa, na ƙwanƙwasa, da ƙyar ya buɗe, na ce buɗe mana.
Eh.
Sai ya ce ai ban ji ki ba, na ce to buɗe su shigo.
Eh.
Kana ta yi suna nan waje suna taimaka amshi, ai gara su ma su shigo su ɗan taya ka.
Na'am. Eh.
Sun ya buɗe musu dai suka shiga, ya mai da ƙofar nan ya rufe.
Na'am.
Dan yaran har suka gaji su suka fito, amma shi dai yana ciki.
Na'am.
Yana ciki aikin kenan, da daddare ba bacci, da rana ba.
Sai rubuta ƙasidun.
Aikin kenan.
Eh.
Ya tara su sosai kafin ya fara buga su.
Eh.
Ya tara su da yawa kafin ya fara buga su.
Na'am. Eh. Ya taɓa gaya min wani lokaci tun yana ƙanƙantar shekaru in ana ce mai ya je ya bacci, to in ya shiga ɗaki in ya kulle ƙofa yana rubutu, in ya ji motsin za a taho wani lokacin to sai ya lulluɓe bargo sai ya ci gaba da rubutunsa.
Haka yake.
Eh.
Sosai kuwa.
Wane mutum. Eh. To idan muka tafi ɓangaren neman ilimi, lokacin da aka sa malam a makarantu wanda ya yi, ana iya gane himma ta yaro tun yana ƙanƙani. Idan malam ya dawo daga makaranta yana yawan biya karance-karancen makaranta ko kuma ya himmarsa take da hazaƙarsa a karatu?
Gaskiya shi dai bai fiye ɗaukar littafi ya karatu.
Na'am.
Saboda in an biya masa karatun tun a makarantar ya haddace shi cikin luɗufin Allah.
Na'am.
Eh, akwai makarantar da suka yi ta dare a nan kusa da mu, makarantar Malam Lawan.
Na'am.
Ana yin maulidi a makarantar.
Na'am.
In aka ba shi takardarsa ta karatun maulidin, a nan zai haddace ya ba malamin takardarsa.
Wai.
Eh, in ya karɓa ya karanta sai ya ba shi takardarsa.
Eh.
Inda wasu a kusa da shi ma duka zai haddace nasu karatu.
Subhanallah.
Za su yi ta fama a samu sati 2 sati 3 ma ana ta tayi. Shi ya gama da nasa, ya yi iya na wannan, ya iya na wannan, ya iya na wannan.
Wai.
Eh, haka yake karatun sa shi.
Na'am. Sunan da ya yi tajalli a kansa kenan. Eh, Hafiz ɗin ƙwarai da gaske. Eh.
Kowa da yanda Allah ya
Haka yake, baiwa ce. To mama, akwai abin da yake faruwa, duk wanda yake jin ƙasidun malam zai ji yana da yawan mafarke-mafarke, wanda kuma wanda yake sawa a ƙasida samfur ne ba dubu ba ne ba.
Eh.
Shi yasa wani lokacin a cikin ƙasidun ma yana faɗa yana cewa riƙe naka in riƙe nawa kamar a cikin lale-lale. To tun yana ɗan ƙanƙani a cikin ƙananan shekaru yake irin mafarke-mafarken nan haka ko sai da yake. Na'am.
Sosai. Sosai kuwa. Yana mafarki tun da ya fara dai magana.
Na'am. Na'am.
Yana mafarki wani zubin za ka riƙa jin yana faɗa abubuwa a cikin mafarkin yana kwance.
Na'am.
Eh, ina wannan.
Eh.
Wallahi dan akwai ƙanin mahaifinsu da ya taɓa rasuwa shekara kusan 20 ina jin nan baya da ta wuce.
Na'am. Na'am.
Yana kwance yana bacci.
Na'am.
Ya zauna tare da shi a asibitin.
Na'am.
Yana bacci kawai sai aka ji ina ta magana ina cewa ai Abba mutuwa zai, Abba zai mutu, Abba zai mutu.
Na'am.
Yana yi kuma yana ta kuka a cikin mafarkin. Sai haka har ya farka aka ce kai tashi.
Na'am. Eh.
To eh, yana tashi ya ɗau jakarsa sai ya tafi asibitin ya kuma komawa.
Eh.
Ina tunanin dai a ranar mutumin nan ya rasu. Wallahi a ranar ya rasu.
Eh.
Lallai ko tun da ƙananan shekarun ake a wannan.
Wallahi a ranar ya rasu.
Eh.
A ranar ya rasu.
Allah ya gafarta masa. To sannan mama, akwai wani abu da rayuwar malam ita ma Allah ya yassare mai, sai daga baya da ya ta'adda ma abin ya ɗan ragu, shine jazaba. A da malam ko majalisi yake ko ƙasida yake sai ya faɗi ko ya suma ko ya shiga wani hali. To shi ma wannan tun da shekarun ƙuruciya ko sai da ya girma irin wannan ɗin shi ma?
Eh, tun da ƙuruciya haka yake. Wannan ce ta sa da farko baya yin ƙasida ya buga ta da baki saboda kuka ba zai bar shi ba. Eh, kuka ba zai bar shi ba.
Na'am.
Dan magana a ƙasidunsa akwai waɗanda gaskiya ko kai kanka za ka iya tsayawa kan abin da ka fara ji hawaye zai rinƙa zuba daga idanu.
Haka yake ƙwarai kuwa. Eh.
Da ake sai dai da aka yi ta addu'a kuma Allah ya taimake shi yake abin.
Na'am. Eh. To mama, a cikin ɗabi'u da halayen da malam yake da su, wanne ne ya fi burge ki?
To wannan dai hidima da yake ta shugaba.
Na'am.
Eh, tunda in za a tafi nan duk inda za a je dai hidimar Annabi ce.
Na'am.
Eh, ba abin da yafi wannan farin ciki da burgewa a rayuwar mutum dai ta duniya. Yauwa. Gaskiya.
Na'am. To na'am.
Hidima ta shugaba.
To ana nan da kaɗan da kaɗan mama, sai Allah ya yi wa malam kabuli a cikin al'umma, ya zama ya shahara. Duk duniya yanzu aka ce Malam Hafiz Abdullah in bai je ba muryarsa ta je ko kuma rubutunsa. A matsayinki na mahaifiyarsa, ke kuma ya kike jin wannan a zuciyarki? Ko da an shiga taro ne ana ga mahaifiyar malam, ko ya kike jin irin wannan?
Gaskiya ina gode wa Allah.
Na'am.
Eh, ina gode wa Allah kuma ina yaba wa shugaba sallallahu alaihi wasallama. Dan irin wannan sai wanda Allah ya baiwa.
Haka yake.
Sai wanda Allah ya baiwa. Wani ko me za a gaya masa ba zai gane ba, tunda waɗannan ƙasidu gashi nan saƙonni iri daban-daban daban-daban.
Haka yake.
Eh, ga saƙonni nan kala daban-daban duka suna isarwa. In dai mutum ya nutsu to zai san wai ba daga shi ba ne, kawai daga Allah ne.
Haka yake.
Eh, magana ta gaskiya.
Haka yake.
Daga Allah ne. Daga Allah ne.
Dama shi ma ya faɗa ce ji suke ni ma haka a cikin sabon sha.
Yawwa, ji nake. Eh, ni ma abin da kuke ji.
Haka yake ƙwarai fahimtar.
Don wasu sun fi ni ma Yawwa.
Eh. Ashe mama kenan kina haddace ƙasidun nasa.
Eh, sun fi shi da fahimta.
Eh. Haka yake ƙwarai kuwa.
Ni ma ji nake abin da kuke ji. Ce don wasu sun fi ni ma fahimtar ne. Irin haka ne gashi.
Sosai kuwa. To mama, malam ya yi ƙasidu da yawa.
Sosai.
Eh. A cikinsu wacce ce tafi burge ki wadda kike fi so ki saurara?
To suna da yawa.
Eh, to kawai wanne da wanne?
Eh, suna da yawa gaskiya. Suna da
To kamar uku daga ciki fa mama, in za a ce kamar wacce da wacce?
To kaga akwai wacce ya yi ta tun da daɗewa, ina jin shekarun ba su fi ɗan sha haka ba.
Na'am.
Tana da tsawo sosai. Wadda yake cewa tafiyar da ba ta manzon Allah ba gantali.
Eh.
Hirar da ba kaɗin annabi ɓata lokaci.
Haka yake.
Mai sauti cikin wani annabi shi ya haukace.
Haka yake.
Ka gane? Lamar
To wato mama, na fahimta wannan baiwar da malam yake da ita na haddace abubuwa kamar to ga dattewa dai a gurin ki kenan.
A'a, ban san komai ba wallahi, kawai dai ina ɗan tsintsinta kawai.
Na'am. Eh. Ya rabu kai da ɓata lokaci.
Hirar da ba kaɗin annabi Sautin da bai kiran annabi ya sakwarkwace.
Haka yake.
Mai shauƙi cikin wani annabi shi ya haukace. Ya zama abin asarar fili da baɗi.
Haka yake ƙwarai kuwa.
Ka gane?
Eh.
Magana ce idan mutum ya zauna. Akwai kuma wadda ita wannan bata daɗe sosai sosai ba. Wannan ita ce soyayya ta. Rayuwa ta ban ce wani ya taya ni ba.
Eh.
Ka gane?
Na'am.
Yauwa.
Eh.
Saboda za ka ga wani zubin in an haɗu nan ƴan maganganu dai ga su nan dai ɗan abin dai da ba a rasa ba. Shi hidimar annabi in dai annabin ka dosa ko kai kaɗai za ka iya rayuwa.
Haka yake ƙwarai kuwa.
Yauwa. Soyayya ta rayuwa ta ban ce wani ya taya ni ba.
Na'am. To duk da haka mama, kin zaɓi ƙasidun da kika fi jin daɗi. To idan da za mu ce Suna da yawa, wasu daga ciki aka ɗan ba mu samfur.
Suna da yawa. Suna da yawa gaskiya.
Akwai to ƙasidun da malam ya yi na Sayyida Nana Fatima. To a cikinsu kuma wacce ta fi burge ki?
Suna dai da yawa sai dai a taƙaice.
Eh, dama ya san.
Saboda in aka yi wannan sai ka ji wannan, in aka yi wannan sai ka yauwa.
Eh.
To gashi nan.
Haka yake ƙwarai kuwa.
A haka ake.
Haka yake ƙwarai kuwa. To wacce aka
Saboda akwai to suna dai da yawa dai ga su nan.
Na'am.
Faɗima ce duniya ta, Faɗima ce lahira ta.
Eh.
Wanda bai san me nake ba.
Eh, to yaban da ƙaddara ta.
Yauwa.
Eh.
To suna dai da yawa dai.
Haka yake ƙwarai kuwa. Dama wannan misali ne kawai ake bayarwa.
Yauwa, eh, gaskiya.
To a ɓangaren ƙasidun dai mama, kafin mu tsallake, akwai na ziyara. Dama duk wanda ya san malam ya san shi da ƙasidun ziyara. To ita kuma a cikinsu wacce ce tafi kika fi saurara a ciki? Na ziyara annabi.
To duka dai ina wannan ɗinsu. Saboda na gaya maka wasu ƙasidun idan abun nan ɗinsu.
Amin ya rabbal alamina.
Akwai wadda kakan yake cewa ɗin nan na zo ziyarar ka ne khairul bariya.
Eh.
Ko da da bauta ba zan maka kishiya ba.
Haka yake, eh.
Ƙaunar ka ce haƙiƙar rayuwata.
Na'am.
Hauka a son ka ni shine walwalata.
Eh.
Yauwa. Akwai gurin ma da yake cewa shi tun a jirgi ya rataye hankalinsa.
Eh.
Bai zo ban zo gaban ka akwai ko babu ni ba.
Haka yake.
Eh.
Haka yake. Sosai kuwa.
Ban zo a gaban ka akwai ko babu ni ba.
Na'am. Wane mutum. Allah ya ƙara kusanci.
Suna da yawa, suna da yawa.
To a dai ƙasidun ziyaras akwai wadda sukutum da guda malam ke yi wa ita mama, wanda yake cewa mahaifiyata don isar ma'aiki ki tuna da ɗanki. Ya aka yi malam ya rubuta wannan ƙasida tunda dai ke aka yi wa take sanya take?
Ai da tare za mu tafi da shi.
Na'am.
Eh, da tare za mu tafi da shi da Ahmad. To sai su bizar su bata fito ba, sai tawa ce ta fito.
Na'am.
Sai ya ce to kawai bari ni in tafi. To shine sai na tafi. Tun a iyakar ya fara rubuta ta.
Na'am.
Eh, tun a nan sai ya ce min akwai saƙo amma ko da kina can zan turo da shi.
Eh.
Na ce to ba damuwa.
Na'am.
Tun a mota ya fara rubutawa.
Na'am.
Ban san ma dai a lokacin dai ban san saƙon menene ba.
Na'am.
Eh, sai da ya kammala tukun ya buga ta sannan aka tura min ita ce.
Na'am. Eh. Sai aka isar mai da saƙon gaban shugaba sallallahu Wane mutum, wane mutum.
Sosai sosai kuwa sosai. Sosai.
To mama, zan so a yi wata magana guda ɗaya, shine biyayyan malam.
Eh.
A biyayyarsa me kike riƙewa wanda ya yi miki biyayya a kai kika ji daɗi?
Sarki. Biyayyarsa dai tana da yawa.
Na'am.
Tana da yawa. Tana da yawa.
Eh.
Saboda shi baya wasa da iyaye. Eh, duk abin da aka ce wannan uwa ce ko uba, to gaskiya baya wasa da wannan.
Na'am. Na'am.
Saboda abin da mahaifinsa ya nuna masa kenan tun ƙuruciya kuma har yanzu bai manta ba.
Na'am. Eh.
Sosai kuwa.
Na'am.
Ya ce shi iyayensa ko ba su da gaskiya, suna da gaskiya.
Eh. Eh.
Ko me suka yi.
Allah sarki. Eh. Amin ya Allah. Amin amin. To a ɓangaren zumuncin su fa mama, me take kiyayewa?
To ana kamantawa. Ana yi.
Na'am.
Ana yi sosai. Ana yi.
Na'am.
Akwai ƴan uwa da masoya Annabi duka ga su nan. Ana yin zumunci sosai.
Na'am, alhamdulillah.
Sai dai Allah ya biya shi.
Amin ya Allah.
Biya shi.
Amin ya Allah.
Biya shi.
To a ɓangaren nasarorin da Allah ya bashi mama, me kike kiyayewa irin nasarorin da Allah ya bashi? Nasarorin da Allah ya yi wa malam a rayuwarsa, kamar da me da me kike iya lissafawa?
Nasarori dai ga su nan dai suna da yawa. Wannan dai ita ce babban nasara. Wallahi wannan ita ce babban nasara. Saboda duk waɗannan ƙasidu da yake yi, waɗannan ƙasidu da yake yi, duka tambayar da za ka yi masa, kowace kalma ɗaya ka tambaye shi, zai baka amsarta, zai ja baƙi ya fassara maka ita.
Na'am. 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 Haka yake ƙwarai kuwa.
Kaga wannan ai babban nasara ce.
Ƙwarai kuwa, bisa ilimi ake ba?
Eh, akwai wata ƙasida da ya taɓa yi yake cewa idan aka ce bas ma'aiki kenan, wato bismillahi zuwa jannatu wan nas.
Eh. Eh. Eh.
Ka gane?
Haka yake.
Ina ta sa ta mahaifinsa yana ta ji yana ta ji, sai ya zo da ya shigo sai ya ce masa kai Ni wannan ƙasidar da kai ka ce bas, me kake nufi?
Na'am.
Wallahi da iso mai masa ya je bakin ƙofa zai fita ya yi masa tambayar da ya tsaya ya dinga gaya masa, ya dinga gaya masa. Haka ba zan iya faɗar kalma guda ɗaya ba ma, ni dai bas ɗin nan na sani.
Na'am.
Ya dinga karanto masa sai da ishafi ya kusa rabin awa. Ya ce to je ka.
Na'am.
Sai da ita ya ce wannan Allah shi isan shi.
Eh.
Na ce to ai kai ka tambaye shi. Na ce ba don ka datse shi ba ma zai ta gaya maka za ka samu awa a tsaye.
Subhanallah.
Wallahi.
Ana shirin kawai bas ɗin.
Eh, bas.
Eh.
Sosai.
Eh. To kenan mama, kina ce mai ya kasida akan kaza ki a matsayin mahaifiya?
Wallahi ban taɓa gaya masa.
Na'am.
Ban taɓa gaya masa ba. Sai dai idan an yi sabuwa za a zo a samu a waya.
Na'am.
Eh.
Eh.
Wallahi sai dai kawai idan an yi za a tura. Sosai.
To ina ga mama a ƙarshe ko akwai wani saƙo da zaki isarwa da masoya shugaba sallallahu alaihi wasallama?
To ni dai abin da nake gaya wa masoya, in dai har mutum yana son Annabi da gaske to dole sai mutum ya kwatanta, ba za mu iya ta tasa ba, amma sai mutum ya kwatanta irin ɗabi'o'insa. Yawwa. Irin ɗabi'o'insa kamar haƙuri da juriya da kyauta da bauta ga Allah. Yawwa. Mutum ya guje wa haram ya nemi halal. Duka ga shi nan dai abubuwa ba za mu iya ta tasa ba, amma kuma in har mutum da gaske, saboda wasu za ka gani za su faɗa maka Annabi a bakinsu amma bai kai zuciyarsu ba. Za su gaya maka shi a baki ne kawai, bai kai zuciya. Saboda in har kana son Annabi to ka dubi annabin ka dosa, ba yarfe, ba gugar zana, ba habaici, ba zagi, duk waɗannan abubuwan bai dace ba.
Na'am.
Kawai ka tsaya matsayinka. Yawwa, shi ne.
To mama, kin tuna min wani abu guda ɗaya. Akan samu sha'irai ko mawaƙa, abin da mawaƙi yake faɗa daban a harshensa, wanda kuma yake aikatawa a halinsa daban. To yanzu shi malam a ƙasidunsa da kike ji da kuma halayensa da kika fi kowa sani, ya yake ganin yadda yake kwaikwaita ɗabi'un Annabi sallallahu alaihi wasallama?
Sosai. Saboda inda nake ganin cewar yanzu misali idan ya zo iga fuska ta dai haka, ya na ga ranki a ɓace? Ai gashi gashi, ce dan Allah kar ki faɗa, kar ki faɗa. Na ce dole ne in faɗa abin da yake damu. Ya za ka ce? Ce a'a, in kika faɗa min ranki zai ƙara ɓaci. Kawai ki haƙuri. Ki haƙuri. To kullum a cikin haka yake, har ma na riga ma na saba.
Allah sarki.
Wannan zancen da ke maka kusan shekara nawa.
Na'am.
To don haka ko menene in dai raina ya ɓaci ba shi ba, duka yaran ba wanda zan gaya, in idon ku ya gani shi kenan. Yawwa, to kaga wannan abu ne mai kyau.
Haka yake.
Yace in kika faɗa ranki zai ƙara ɓaci, in kika yi shiru shi kenan. Eh, shi kenan, ko ba zai tafi ba sai an yi wasa an yi dariya abin ma ya wuce. To har ma ni na riga ma na saba.
Allah sarki.
Yawwa, ko da na nuna kamar raina zai ɓaci, ko da na ga wani abu na ɓacin rai, idan na tuna wa'innan kalmomin da yake faɗe sai in ga kawai ba komai ba ne.
Haka yake ƙwarai kuwa.
Yawwa, a bar wa.
To, mama, tambayar da nake da ita ni shine a cikin wannan tattaunawa da ake ba mu samu labarin alaƙar shi Malam Hafiz Abdullah da mahaifinsa ba daga wajenki kenan.
Eh, to. Eh. Ya sarki. Allah ka sa mu dace. Yana son mahaifinsa sosai. Saboda zai je i zauna su yi ta hira, tunda suna hira su ni ina nan su suna can. Eh, zai je i zauna za su yi ta hirar su, zai samu wasu abubuwa wanda zai yi amfani da su a gurin mahaifinsa. Yawwa, tunda shi ka ga mahaifinsa mutum ne mai kun ma dai ji a cikin ƙasidunsa dai duk ya faɗi irin ɗabi'o'insa wanda ya tsitsinta daga ciki. Yawwa. Shi kansa son annabin da waye duka hanya ce ta mahaifinsu da girmama manyan malamai. Eh, manyan malamai da shehunnai. Duka dai ga shi nan, tunda shi mahaifinsu mutum ne mai irin wannan ziyarar duka inda duk wani malami yake. Zai je zai kai masa ziyara kuma zai girmama shi kuma ko ƙasa yake da shi. Eh, ko ƙasa yake da shi.
Dan tun ina yaro duk abin da iga mahaifinsa yana yi shi yake yi. Duk abin da ko sallah ce, irin yadda iga mahaifinsa yana haka zai yi. Eh, haka yake yi. Duk abin da zai haka yake. Da ya ga yana sallah, ko da yayi sallah zai zo kusa da shi ya tsaya shi ma ya yi. Eh, in carbin ne sai ya nemo ya ja. Duk abin da yaga zai yi, in karatun Qur'ani ne tun bai iya ba har ya iya, haka suke.
Insha Allah.
Har zuwa girmansa.
Mama, a cikin wannan ƙasidar da kika ce kina so, soyayya ta rayuwata. Idan aka ji yanda shi malam ya yi musamman amshin ƙasidar soyayya ta rayuwata, ban ce wani ya taya ni ba, annabi ne gaskiyata. To da yawa wasu kan tambaya cewar kamar wani abu aka yi mishi wannan ƙasidar. To kuma a yanayinsa da ka je da tambaya akan wannan ba zai gaya ma ba. To ba mu sani ba ko ke ya taɓa bintuna miki wani abu akan wannan ƙasida ta soyayya ta rayuwa, musamman irin yanda ke ma kike son ƙasidar.
A bar wa Allah.
To shi kenan.
A bar wa Allah.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin ya Allah.
Allah ya ƙara tsawon kwana.
Amin ya
Shi kuma Alhaji Allah ya sada shi da shugaba sallallahu alaihi wasallama.
Sosai.
Shi kuma Allah ya kare masa garkuwa. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi.